Bismillah, ikon Allah. Ke? Au, wata ma ga shigowa ta ba ashe.
Umma.
Me kike yi ne kike ta jagule-jagule da waya?
Wallahi Umma, ina chatting ne mu da classmate ina, akwai wani assignment da aka bamu zamu yi. To shine muke tattaunawa.
To, kin ga ai dare ne yanzu, kamata yayi a ce kin kwanta. Saboda Allah da Annabi wannan hasken ma ai sai ya taɓa ido. Eh? Da Allah da Annabi ki yi ƙoƙari ki yi ki gama, kin ji ko kuma a gutsire mana sai gobe a ƙarasa. Eh? Ai dare mahutar bawa.
Haka ne Umma, to shi
Na ji shiru ne na ce bari dai in zo in duba yaya me ka Allah dai ya kyauta. To ki taso ki baro ɗaki ki ji ko?
Alhaji, ya zami da kai, in jira ka gobe za ka zo?
Me zai hana, Fadila? Zan zo in ɗauke ki mana.
Ka tabbatar?
Na tabbata kuwa. Ya baki da wata matsala.
Shi ina ba matsala.
Yawa. See you.
Alaikum salamu. Ke? Daga ina kike?
Umma, daga gidan Sakina nake.
Gidan su Sakina. Kin je gidan su Sakinan, ita kuma ta taho yawon neman ki. Ke babu wani alayin fa da zaki fa ni fa ki ɓoye mun duk wani abin da zaki yi, kun ji da wani kurɗa kurɗa ki a tafin hannuna kike, saboda ke ya ce a gurina, duk abin da kika yi zan gane. Shi to ba ma wannan ba, yanzu uban waye ya sauke ki a mota?
Umma, wani ɗan makarantar mu ne muka haɗu da shi, shine ya rage mu hanya.
Dan makarantar ku ko? To ki ji tsoron Allah. In ban da ke kina yar yata ce, wallahi tallahi da abin da zan miki sai kin ji ba daɗi.
Wallahi Umma, da gaske nake miki, ki yadda da ni, duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake faɗa miki.
Kai da Allah gafara ta ki min shiru. Duk sanda aka yi magana kin san yadda zaki ki kwaci kanki. Eh, da an yi magana za a kama ki da laifi sai ki kubce. To baki isa ba. Duk abin da kike ina kallon ki, kar nake kallon ki. Inda yadda na haifa ce yau, in ba sai na daddaka ta da wannan abun ba Allah ya tsina. Amma ki ci gaba da yi. Wata rana in ba sai na kwankwamtsa miki abin da baki ji daɗi ba za ki ji daɗi ba a jikinki ba, Allah ya tsina mu. Wuce miki ban guri. Munafuka. Ke da Allah dan kanki.
Yawwa, mama, dama ina so in gaya miki wata magana. Amma ina jin nauyin gaya miki ganin nan.
Ke ko wata irin magana ce har da zaki ji nauyi? Faɗi kanki tsaye abinki.
Dama magana ne akan Fadila.
To, faɗi abinki.
Wallahi Fadila, inda ake mutane suke kakkawo maganganunta, yau a ce an ganta a nan, gobe an ganta a nan da saurayi, su je can su je can, abin baya mana daɗi. Ba ma jin daɗi, kuma gashi ke kin ga ba haka ba, albasa dai bata yi halin ruwa ba.
Ai kuma kenan da kuke ƙawayenta ba kwa jin daɗi, barantana ni da nake uwa, ai dole ne. Ai dole ne duk ɗa na gari ba zai so ya ga nashi a cikin ƙawar shi ko kuma wata abokiyar unguwa haka nan a cikin irin wannan halin baka ji daɗi ba.
Gaskiya kuma kin ga albasa ba ta yi halin ruwa ba, tun da ke kin ga ba halin ki ba ne. Ke inda za ana yabanki bai kamata a ce ita ta kasance haka ba.
Haka ne, amma kin ga ai yar yata ce. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarta. Yar yata ce. Na ɗauko ta na riƙe ta, shine take neman ta tona min asiri. Kai.
Wallahi abin da baya mana daɗi.
To, ai sai dai addu'a. Ta kobi mumini ba?
Gaskiya. Addu'a ita ce makari. Allah Ubangiji ya shirye ta.
Amin, amin, amin. Allah ya shirya gaba ɗaya. Kullum 'ya'yan musulmi Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
Na gode ke ma, kin ji ko? Na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai mama.
Allah ya ƙara tsare ku kuma. Kin ji ko? Na gode wallahi, wallahi na gode.
Sannu Umma.
Yawa. Kin gama aikace-aikace ne?
Na gama komai.
Har da wanke-wanken?
Komai na gama.
Sannu da ƙoƙari.
Ina wai ki ce ake kira?
Eh.
Ko?
Eh. Hello?
Babbar yarinya.
Alhaji na kenan.
Kina ina ne yanzu?
Ah, ina gida mana, akwai labari ne?
Babba ma kuwa.
To ya ake ciki?
Kin ga abin da za a ki fito kawai mu haɗu, zan ɗauke ki a nan bakin plaza.
Wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu, Alhaji.
Gaskiya ko ba zan iya haƙuri har zuwa yamma ba. Yanzu kawai nake so mu haɗu da ke.
Ha ba Alhaji, wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu? Ka san fa Umma ba za ta bar ni in fita yanzu ba fa.
Ke ma dai kin san ba zan iya haƙuri ba. Gwanda ma kawai ki fito mu tafi. Mu daina magana ɗaya. Haba.
Wai me yasa kai ka cika jaraba ne? Jiya fa muna tare da kai har dare. Wai me yasa ba za ka bar ni na huta ba? Haba Alhaji, ban san ka da irin wannan abun ba, yanzu ne fa ka fara koyi.
Ke kika ce ba wayayya ba? Ki san irin ƙaryar da zaki shirya mana. Eh? Haba da Allah.
Yanzu idan na ce zan fito ko mama ba za ta bar ni in fito ba, saboda ka san mama ba ta san halayena ba. Kuma ban san ƙaryar da zan mata fa in fito ba.
Kin ga nan da minti 30 mu haɗu a plaza kawai.
Shikenan, zan duba in gani. Bari in shirya in fito.
Yawa.
Yawwa Umma, tun ɗazu Sakina take kira tana cewa wai mu je makaranta ana ta neman mu.
Sakina?
Eh.
Sakino! Makaranta? Makaranto. Ni za ki ba da sha-sha-sha? Sakina tana neman ki, to duk hirar da kika yi da banzan da ya bugo miki waya. Duk na ji ku. Kun haɗa shirin ku. Wato ya kirawo ki za ku tafi ɓalɓalcewar ko? To ba inda za ki wallahi. Kuma ma barki ji, billahi lazi in abin da za ki ci gaba da yi min kenan a cikin gidan nan, wallahi zan mai da ke wajen uwarki. Ni za ki mai da sakarya? Eh? To tun kafin ki ga biri-biri ya ganki ne ni nan. Kin gane? Tashi guri. Munafuka. Sakina, almura. Ba shakka. Idan kika yi wasa wallahi tallahi zan mai da ke gurin uwarki. Wallahi ba zan iya ɗaukan wannan iskancin da kike yi mini ba. Ni za ki mai da sakarai? Wallahi tallahi sai ki koma gidanku. Lallai wannan yarinyar tabbi.
Hello Alhaji.
Har kin zo bakin plaza ne?
An samu matsala wallahi babba.
Ya aka yi to?
Wallahi Umma ta gane.
Kin ga yanzu ya za ki kenan?
Haɗuwan ba ta taɓa yiwuwa ba, sai dai ka bari gobe in na fito. Kawai sai dai in kira ka.
Yaya kuma?
Alhaji, na ce ka yi haƙuri, gobe in na fito sai mu haɗu. Ina fitowa zan kirawo ka.
Gaskiya baby, wannan momin ita ki tafiye yawa da yawa wallahi.
Ba ka da mutunci, maman tawa kake faɗawa haka? Alhaji, kawai zan kira ka idan na fito.
To, no problem. Sai kin kira ni goben kenan ko?
Mm.
Ke, lafiya? Lafiya Fadila, me yake faruwa?
Na shiga da matsala.
Matsala?
Na shiga da babban matsala, don Allah ki taimaka ni.
Ga yi shiru ya isa. So mu tafi, so mu je. Ciki? Wata 5 Fadila? Ciki fa? To waye miki?
Anas.
Anas. To shi Anas ɗin ya san kina da cikin? Wani yunƙuri yayi don gani ya taimaka miki?
Babu yunƙurin da na je ma da maganar ma wallahi kora ta.
Hello? Ah, to ni ina ta jira yake ciki. Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala. Me kin wani zuwa kin tsaya mutane aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki mai da ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki can ki can kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu akan ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ko kuma? Na sha sha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take min kenan kan ɗauko mata abin kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe min ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, da Allah ka rage mana, saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai fi. Sai mu bashi.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko?